Akramakallahu mai tambaya ɓangaren da ya shafi ɓangaren jifa. Tabbas abun kunya ne mutum kana almajiri, kana almajiri masanin Alƙur'ani mai girma. Ba daɗi a ce kana almajiri wani ya zo ya ci maka mutunci ko ya zo ya maka wulaƙanci, ba za ka ji daɗi ba. To duk mutumin da yake so ya jefe wani wanda ya zo ya takura masa, amma ban yarda a amfani da wannan sirrin ta hanyar da bata dace ba. Duk amfani da za ka yi da wannan sirrin, ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Wallahi al'azimu duk wanda ka jefa ba tashi. Baya jira, shi lahira yake kaiwa nan take. Yana da ƙarfi. A kula. Yauwa, dan wallahi al'azim ba a haura cikakken kwana 3 ake tafiya lahira da wannan aikin. A kula sosai. Ana samun tsakuwa ta kogi guda 1111. Sai ka zo ka ajiye ta a gabanka, ka haƙa rami, wuta ganga ganga tana ci. Za a iya taya ka aikin, za kuma ka iya yi kai kaɗai. In kana da almajirai za su iya taya ka. Sai ka ɗebo, sai ka ɗauko, sai ka ɗebo tsakuwoyin nan, duk tsakuwa ɗaya za ka tofa masa alamtar kaifa ƙafa ɗaya. In ka zo kan wa arsala alaihim ɗayar ababil tarmihim bi hijaratun min sijjin wa ja'alahum ka'asfin ma'kul, daga nan, daga wa arsala alaihi ɗayar nan tarmihim bi hijaratun min sijjin wa ja'alahum ka'asfin ma'kul zuwa nan, za ka maimaita shi. Za ka maimaita shi sau uku ko sau bakwai. Sau uku ko sau bakwai. Sai ka tofa a jikin dutsen. Sai ka kira sunan wanda kake so ka jefa. Sai ka tofa. Sai ka ɗauko tabadyada. In ka zo kan ita kuma wa mar'atuhu hammalatal haɗab fi jidiha hablum min masad. Shi ma za ka maimaita shi sau uku ko sau bakwai. Haka za ka yi amfani da shi. Sai ka tofa a jikin dutsen, sai ka kira sunan wanda kake so. Sai ka jefa cikin wuta. Sai ka ce wane ni za ka yi wa haka? Sai ka ɗauka, sai ka nana dutsen. Sai ka ce to bari ka ji yanda ake ji, sai ka jefa dutsen a cikin wuta. Wallahi al'azim yana da dafa'in kirki ne, za ka gama wannan aikin ƙafa 1000 da tabayyadan nan da alamtar kaifa adadin nan, yana da dafa'in kirki ne. Za ka ga ya kasantu, ya kai irin kwana 2 ko 3. Amma in dai ba da wani abu ba, wallahi bai isa ya kwana ba. Duk ɗaya kana jefa masa a cikin cikinsa ne zai ji ya ɗau zafi. Duk wanda ya taɓa zai ji jikinsa ya ɗau wuta. Zai ta ihu, zai ta ɓarare, da haka sai ya mutu. To saboda haka a kula da wannan, yana da ƙarfi, yana da tasiri sosai. A kula da wannan, yana da ƙarfi. Kar a yi da amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Duk wanda ya amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, ban yafe ba. Ni na ba masoya Shehu Ibrahim ne, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya zama makaminsu. Ko da wani ne ya zo zai haifar muku da fitina a wuri, kuna so ku yi maganinsa, to da wannan za ku yi. Kuma haka zalika idan fitina ce ta addabi gari, ana so a kashe ta, kamar irin faɗace-faɗacen nan da ake ta yi na wannan lokaci, a yau a kashe wannan, yau a kashe wannan, yau a sace wannan, yau a yi me. In ana so a yi wa garin, to sai a kira sunan garin gaba ɗaya. A ce in ka zo in ka karanta tabayyada, sai ka ce mutanen da suke takurawa garin nan kun ji, sai ka jefa wannan tsakuwar a ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in makirci aka hirya maka, a junansu za ka ji faɗa ya kaure, da kansu za su rinƙa kashe kawunansu. To guraren da ake tashin hankali, tashin hankali za su iya yin wannan aikin. Shi kanshi wannan aikin yana da kyau a iya yaɗa shi saboda halin da muke ciki a yanzu na waraka, na fitintunun da muke fama da su. To wannan sirrin ina roƙon alfarma, duk wanda yake so ya amfani da wannan sirrin, to shi ma dai ya karanta Salatul Fati 1111 shine hadiyan. Amma kuma sake ta jaddada shi shine ka ɗauke shi ka tura shi zuwa ga wani group ko kuma ka tura ga wani amintaccen ka. Wannan shine saboda 'yan uwa su fita daga halin da suke ciki domin zatin Allah. Wallahi azim Allah shine shashidi. Babu irin fitinar da take faruwa a guri za a yi wannan aiki sai ta lafa. Sai kaga Allah ya jefa makirci na tashin hankali a cikin wannan abin da yake faruwa. Duk wannan sace-sacen da ake yi, duk mutumin da ya aikata wannan, wallahi azimu zai ga abin da zai faru. In ana yi a garinku to ka jarraba ka gani. Tajadidin wannan sirri shine ka ɗauke shi ka yaɗa shi zuwa group group group. Alfarmar sayyidul wujudi, duk tashin hankalin da ake ciki, in dai an dimanci yin wannan aikin sai an samu afuwa. Za a iya yin aikin sau biyu ko sau uku ko sau huɗu, amma ɗaya ma in aka yi yayi. Amma in a gari ne za a yi, to za a iya yin garin sau biyu ko sau uku, to yayi.
Za a ceci garin duk irin masifar da take damunsa. Na rantse da san da nake wa Annabi Muhammadu, duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu biyan buƙata akan abin da yake nema. Duk fitinar da take faruwa a gari, na ba da wannan sirrin sadiya saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina rantsuwa, ƙarshen rantsuwa ta, na rantse da san da nake wa Manzon Allah, duk garin da aka yi fitina aka yi wannan sirrin, sai wannan fitinar ta bar garin har abada. Alfarmar Sayyidul Wujudi. A yaɗa wannan sirrin, a yaɗa wannan sirrin, a yaɗa wannan sirrin. Daga ni ƙaramin almajirin ku Shehu Da'iman Ɗaga Shehu Umar Faruk, Kano, Najeriya, tare da ziyaran kowa cikin ladabi.